Wato jama'a, da Allah zan ɗanyi wani jan hankali ga matasan Arewa, don ba zan ce manyan Arewa ko shugabannin Arewa ba, don Arewa ba mu da manya, kuma Arewa ba mu da shugabanni. Ku ji da kyau, ba mu da shugabanni, amma dai zan yi kira ga matasan mu Arewa saboda mu san halin da muke ciki, kuma mu san irin shirin da za mu yi. Duk da dai ba mu da makamai, ba mu da gwamnati, ba mu da komai, amma muna da addu'a, kuma insha Allah addu'a ta fi ƙarfin komai, kuma Allah zai kawo mana mafita akan addu'ar da muke yi. Ina so in tabbatar muku da cewa fa akwai wani ƙalubale da wata masifar da za ta zo ta tunkara. Ina 'yan Kano, ina 'yan Kaduna, ina 'yan Zaria, ina 'yan Jigawa, ina sauran ƙasashen da ba su shiga masifu ba, sai dai su dinga jin su a wasu garuruwa. To na rantse muku da girman Allah, Arewa tana dab daga baki ɗaya duk wani state da wani dajin da yake Arewa, wallahi sai ya harba da masifa. Wallahi sai 'yan ta'adda sun kutsa sun shiga, sai sun lalata kowane state, sai an rasa. Ba ana cikin masifa ba? To masifar da za a shiga yanzu, wadda za ta zo, wallahi al'azim sai ta fita dukkan sauran garuruwan nan, sai ta fita dukkan sauran garuruwan nan. Saboda muna so mu tabbatar muku da cewa Arewa tana so ta zama sansani ta 'yan ta'adda, ta zama sansani ta 'yan ta'adda wanda aka ƙirƙira kuma ake kan ƙirƙira kuma ake kan shigo da jama'a da 'yan ta'adda a cikin Arewa a yanzu haka. Idan ba ku manta ba, Mali za ta harba tauraron ɗan adam, Nijar za ta harba tauraron ɗan adam, Burkina Faso za ta harba tauraron ɗan adam. Bar ma maganar tauraron ɗan adam. Tunda Mali ta kwaci 'yancinta, Nijar ta kwaci 'yancinta, Burkina Faso ta kwaci 'yancinta, wannan 'yan tawayen masu ƙaryan jihadi wanda suke zuwa suna kama mai la ilaha illallah suna yankawa suna kashewa, wanda aka kirkiro su, Yahudawa suka kirkiro su, Nasaru suka kirkiro su, suka zo suka tusa mu a cikin su. To tunda Nijar ta kori Faransa, suka kori Turawan nan, suka kori masu jan kunnen nan, to tun daga wannan lokacin jirgi ne mara matuki, babu dare babu rana yake yawo a jejin Mali, a jejin Nijar, a jejin Burkina Faso, ya hana su sakat, sun rasa inda za su sa kansu. Kullun kisa ake musu. Idan sun yi ƙoƙari su kutsa irin na da, a bi su a kashe. Idan an hango sansanin su, a tura musu jirgi mara matuki ya kashe su. Kuma sannan masu taimaka musu wanda suka ɗauki nauyin su, babu yanda za su yi su shigo musu da taimako, kuma kashe su ake yi. To shine suka kira iyayen gidansu, su fa ga halin da suke ciki. Nijar ba daɗi, Mali ba daɗi, Burkina Faso ba daɗi. Ya kamata ku nema mana mafita tun kafin a ƙarar da mu. Sai aka ce ku zo Najeriya. A Najeriya ma ku zo Arewa. Arewa ce tamu, a nan muka ƙirƙiri 'yan ta'adda, a nan muka ƙirƙiri 'yan Boko Haram, a nan ne kuma muke da damar da za mu shigo da ku saboda mu tabbatar da cewa za mu cimma target ɗinmu. To jama'a, a yanzu 'yan tawayen Mali suna nan suna ɗuruwa cikin arewacin Najeriya. 'Yan tawayen Nijar suna nan suna ɗuruwa cikin arewacin Najeriya. 'Yan tawayen Burkina Faso suna nan suna ɗuruwa cikin arewacin Najeriya. A yanzu magana nake muku, wallahi shigowa suke yi babu dare ba rana. Ga kuma 'yan tawayen da 'yan ta'addan da suke cikin mu, 'yan bindiga, su ma sai ƙara ƙarfi suke. Ga 'yan Boko Haram can, su ma sai ƙara ƙarfi suke yi. Kuma sannan ga sabon ƙungiyoyi da ake ta dannowa a cikin mu Arewa, ana amfani da talaucin mu da rashin aikin mu da yunwar mu, ana jan matasa ana sa cikin wannan ƙungiyoyin. Kuma wallahi ba don komai ba ne, saboda dai kawai su samu sillar da za su shigo, da Turawan yamma za su shigo, Turawan Faransa, Turawan Germany, Turawan American, su zo su yi sansanin su a Arewa, saboda dai kawai su hana wa'annan ƙasashen da suka hana a zaluntar su, su kwato su. Saboda in ba hakan suka yi, babu yanda za su yi, ba su da gurin rayuwa in ba wa'annan garuruwan ba. Saboda haka jan hankali ga matasanmu. Kuma sannan jama'a, muna so ku gane cewa wallahi babu wata aƙida, babu wata aƙida wai ita sunanta Boko Haram face da Yahudawa ne suka ƙirƙire ta. Babu wata aƙida wadda ƴaƴan Mali suke amfani da ita suke kashe musulmai ƴan uwansu, wallahi ta Yahudawa ce. Babu wata aƙida ƴan kidnapping, wallahi azin Yahudawa ne, su suka ba su training, su suka ba su makamai, kuma su suke koyar da su abin da suke ciki, daga kama daga kan ƴan Mali ɗin ka zo ƴan kidnapping ɗin ka zo har ƴan Boko Haram. Wallahi babu su, ga baki ɗayan su karnukan Yahudawa ne, ba musulmai ba ne. To yanzu ga baki ɗaya so suke su tattaro su ga baki ɗaya, su tattaro su, su tattaro na ko ina, a zo a jibga su a Arewa, saboda mu Arewa ba mu da manya, ba mu da shugabanni, kuma an zo an tirsasa mana talauci da masifa. Idan an zo an jibga su a wannan yankin, sannan kuma su dinga bi suna tayar mana da hankali garuruwan da suka rage ma, wallahi nan gaba sai an dinga shiga yanda kuka ga ana shiga garuruwa a shekarun baya, a kashe mutum 3,000, 4,000, 5,000, haka za a yi. Saboda haka matasan Arewa, ku shirya. Kuma a lokacin da kudu lafiyansu kalau, Allah tsine wa shugabannin Arewa, Allah ka tsine wa manyan Arewa, Allah ka tsine wa munafukan malaman Arewa, ba ku da amfani wallahi. Wannan magana gaskiya nake gaya muku.
Na rantse da girman Allah, Arewa za ta zo makabarta. 'Yan kwanakin nan an maida ta sansanonin kisa, sansanonin kisa. Musamman wannan masifar da ta tunkare su na koransu da Afirka, a Arewa suke so su turka komansu a lokacin da ana ta fama da 'yan ta'adda, su kuma suna nan suna ta jibga makamansu, suna ta jibga sojojinsu, suna ƙara wa 'yan ta'addan ƙarfi har su mamaye arewan. Saboda haka duk wani ɗan arewa ya farka. Wallahi masifa yanzu a shige ta, wallahi masifa yanzu a shige ta. Babu wata aƙida wata take kalmar la ilaha illallah, take jihadi, kuma take kashe musulmai wai da sunan musulunci, babu ita. Kirkiran Yahudawa ne, kirkiran Nasara ne. Babu wata aƙida yankin kidnapping a ba su bindiga a ce har su fi sojoji ƙarfi, kirkiran Yahudawa ne, kirkiran Nasarawa ne. Babu wata aƙida a yankin Mali da yankin Nijar da suke kalmar shahada suke bin yan uwan suke kashewa kamar yadda na Maiduguri suke yi. Wallahi kirkiran Yahudawa ne, kirkiran Nasarawa ne. Ni ne shaida. Masu yi dan Allah, masu yi jihadi da dan Allah, wanda suke kare addini dai ga suna, su ne kuna kallon su. Amma duk wata ƙungiya da kuke gani, wallahi ƙungiyar su ce. To yanzu so suke su mai da arewa sansanin ta'addanci, kuma domin su cimma target ɗin wasu ƙungiyoyi. Saboda haka maƙotanmu, ku shirya da karɓan 'yan gudun hijira. Kuma sannan maƙotanmu, ku sa ido sosai, ku sa ido sosai a arewa. Kar ku sake ku yi sake da arewa, kar ku yi wasarere, saboda idan ba ku yi wasa ba, za a yi amfani da arewa ne domin a cimma target da abin da ake so a cimma. Mu dai ba mu da shugabanni. Saboda haka matasa, idan kun ji, idan mun nema kan mafita, mu nema kan mafita. Idan ba mu nema kan mafita ba, to ko arewa za ta zama sansanin bala'i, sansanin masifa. Ta riga ta zama, tun daga kungiyoyi nan sai fitowa suke, gashi nan kuma ƙarfi sai ƙara ƙarfi suke. Yau sojoji ake bi a kama a mota a kashe, saura su gudu. Gobe abin da ya fi haka za a yi, sai a ce ai babu zaman lafiya, dole ne a shigo da wasu sojoji domin su taimaka mana. Daman already yanzu a labarin da yake zuwa mana, yankin Sokoto suna nan suna ta gyara filaye inda za su aje sansanoninsu. Yankin Katsina suna nan suna ta gyara filaye, su Turawan yamman, yanda za su aje sansaninsu. Lokacin da masifa ta yi yawa, sai a ce to a shigo da su. Daman already suna ciki, kawai karawa za a yi. Sannan kuma su ba 'yan ta'addan ƙarfi, sannan kuma su ma su ƙara ƙarfi, sai kuma su cimma target. To wannan ya zama jan hankali a tattare da mu, mu farka, mu san me muke yi. Na rantse da girman Allah, ba a yi masifa a arewa ba, ba a shiga masifa a arewa ba, to yanzu ne za a shiga masifa a 'yan kwanakin nan. Saboda haka da Allah ku mun sharing din wannan bidiyon, kuma sannan malamanmu na Allah su dage da addu'a, sannan shugabanninmu su ƙara tashi tsaye, sannan kuma matasanmu. Saboda haka ku san abin da kuke yi. Arewa ba tamu bace fa, arewa an riga an saida mana ita, wallahi an riga.